الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau yawmul litnaini, ranar Litinin, daren Talata, watan Ramalana yana da shekara ko yana da kwana 13, kuma shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 2 ga watan uku, watan Maris, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata shekara 2026. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin tafsirin sabuwar sura, Suratu Tabara ko kuma Suratul Mulk. Za mu tashi daga ayan da Allah ta'ala yake cewa: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Sai ayan da ta gabata ta yi bayani ne dangane da halittar sama, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sama suka zama sammako, ba sama guda ɗaya ba, ɗaya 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 har ɗabaka guda bakwai. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi tambaya, tambayan da ya yi ko umarnin da ya yi don ya gwada tsananin ikonsa, ba a taɓa samun tangarɗa a cikin halittun Allah ba. Ubangiji ta'ala ya ce: ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ai ba ka gani a cikin halittar Allah na wani bambanci ko tawaya. In kuma kana gani ko kana taraddadi, farji'il basara hal tara min futur. Ka sake mayar da ganinka, wannan ya gwada already da ka riga ka gani kenan. Shine Allah ta'ala ya ce ka sake mayar da ganinka ko za ka ga wani yagewa ko kuma wani tsagewa ko wata tsagewa a ainihin sama.
Musamman ma wannan sama ta farko, ba ma sama ta biyu ko ta uku ba, tunda mutum bai sai je can ba idan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ba, kamar yadda ya zaɓi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi Isra'i da Mi'raji da shi a cikin dare guda. Ubangiji ta'ala ya sake cewa: sun marji'il basara, sa'an nan ka sake mayar da ganin ka, karratayn, sau biyu ko fiye da haka. Yanqalib ilayka al-basaru, ganin ka zai dawo gare ka, khasi'an, yana mai kasawa, wa huwa hasir, kuma yana gajiyayye ba tare da ya ga matsala ba. To hasali ma in ka ce za ka yi ta kallon sama, musamman a lokacin da ake walƙiya ko akwai tsananin zafin rana, kai za ka cutar da kanka, amma ba za ka taɓa ganin tawaya a cikin halittar Allah ba. Wannan ya dace da faɗin Allah ta'ala: Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Ubangiji ta'ala, wato Allah shine wanda ya ɗaga sammai bighairi amadin, ba tare da ginshiƙai ba, tarawnaha, kuna gani da idon. Kuma ko wanda yake da ido ne na sirri, babu abin da zai gani. Amma yanzu gashi masallacin nan, in ka duba za a ga akwai waɗannan ginshiƙai. Idan babu, wata rana masallacin rushewa zai yi. Dole sai an yi waɗannan ginshiƙai, bi ma'ana waɗannan fila da aka sa. To amma ka dubi sama, ka dubi faɗin sama, iyakacin ganinka. Ubangiji ta'ala ya ce: bi gairi amadin tarawnaha, ba tare da ginshiƙai ba kuna ganin. Sun mastawa ala al-arsh, sannan Ubangiji ya daidaita a bisa al'arshinsa. Wa sakhara shamsa wal qamara, shine ya kore ainihin ƙwallon rana da ƙwallon wata. Kullum ya jiri li ajalin musamma, kowanne su yana gudana ne zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. To tun da an faɗa mana sama da irin yadda Allah ya inganta sararin samaniya, daga nan mun gane ikon Allah. To amma sai Allah ya sake ƙara mana da cewa: walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha, hakika mun ƙawata as-sama'a, wato wannan saman duniya. Kaga saman duniya, wannan faifai ko wannan shafin da yake saman mu ne, ba wai ainihin idan an hau sama ta ɗaya ba. Wannan saman duniya da muke gani, Ubangiji ta'ala ya ce mun zayyana ta bi masabiha, da fitilu masu yawa. Wannan jam'i ne na ainihin al-misbahu. In aka ce misbahu, ana nufin fitila guda ɗaya. Masabihu, fitilu masu yawa. Amma sai ya ce bi masabiha, bai ce bi masabihi ba. Saboda me? Saboda wannan ala wazni mafa'il. Duk sunan da ya zo ala wazni mafa'il ba a masa kisra, kamar yadda malaman nahwu larabci suka ambata, sai idan ya kasance an yi idafansa. Idan an yi idafa zuwa ga wani abu, to zai iya zamowa wato zai ɗauki wasali ko wani iri, ko kuma akwai alif da lam a cikinsa. To wannan babu. Bi masabiha, da fitilu. Fitilun nan da ake magana, wato su ne ainihin taurari, tunda wancan aya ta faɗa mana wa sakkara shamsa wal qamara, Ubangiji ta'ala ya sanya rana da wata. A can baya mun yi bayani, rana da wata ba wai suna manne da sararin samaniya ba ne, a'a, tsakaninsu da sama ma akwai rata, akwai rata mai tsawo tsakaninsu da sama ta ɗaya. To ga fitilu nan, su ne taurari. Waje Allah rujuman lishayatin, Ubangiji ta'ala ya ce muka sanya waɗannan taurari suka zama rujuman lishayatin, abin jefawa ne masu yawa ga ainihin shaytanu. Kana iya ce bama bamai, ba wai su ne karan kansu ba, a'a. Kamar yadda za mu gani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana fitar da wuta daga cikin tauraruwa a jefi aljanu yayin da suka yi ɗorin ɗororo domin sauraron magana a sama ta ɗaya, daga cikin ƙaddarar Allah ko cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta kafin zuwan manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance suna yin haka, kamar yadda suka ce mun kasance na qudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al-ana, duk wanda ya je ya ce zai saurara a yanzu da muna ji, to amma yanzu idan mutum ya je to ba zai samu wuta shihaban rasada, wato wuta wanda zai dakatar da shi ba zai ji maganar mala'iku ba. Saboda an ce idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta al'amari zai yi magana da mala'iku a sama ta bakwai, su kuma sai su sauko har zuwa sama ta ɗaya su faɗa ma sauran mala'iku cewa za a yi kaza a shekara ko a rana kaza za a yi kaza. To su kuma aljanu da yake Allah ta'ala ya ba su dama ya tashakkalu na bi ashkali muta'addida, wato suna iya rikidewa da rikida wato daban-daban yadda suka ga dama. Sai a samu wannan sai ya yi tsawo ya kure tsawonsa, kuma in ya kure tsawonsa mai yiwuwa zai kai pole waya kamar biyar ko bakwai ko fiye da haka. Don kar mu lemo da faɗi, ko tsawon lokaci ana ce malamai suna share karya, to Allah ya raba mu da karya. Eh, kar mu lemo da faɗi. Amma aljani guda ɗaya zai yi tsawo tsawo mai yawa, tunda ayan Qur'ani ko hadisi ba ta faɗi ko ba su faɗi wato yadda tsawon yake ba, kiman tsawon ba. Amma dai za mu iya ce kamar tsawon falwaya biyar ko shida, ko ma sama da haka, tunda ana samun manya-manyan gidaje masu tsawo. Sai dai idan mutum ya zauna ɗan ƙauye ne baya yawo, don ka san ya je ya zauna a Ninginsu ina zai gani? Ina jin duk garin Ningi akwai gidan sama mai hawa uku ko mai hawa biyu? Ina jin mai guda ɗayan ma da ƙyar za a samu dama dama a fada. To ka gani mutum ya zauna a ƙauyensu bai ga gari ba, to ba zai iya fahimtar misalin da ake bugawa ba. In aka ce abu yana da tsawo zai ce anya, saboda bai taɓa zuwa ya ga Zaranda Hotel ba. To don haka su aljanu sun kasance suna kure tsawonsu. Aljani in ya kure tsawo ya tsuguna, ɗayan ma ya kure tsawo ya tsuguna, ɗayan ma ya kure tsawonsa ya tsuguna. To sai wannan ya miƙe, sai wannan ya miƙe, har na ƙarshe sai ya je dab da sama ta ɗaya. Duk abin da mala'iku suke faɗi yana ji. Saboda haka yana ji zai faɗa mana ƙasarsa, shi kuma ya faɗa mana ƙasar, shi kuma ya faɗa wa na ƙasa. A daidai wannan lokaci bokaye da masu mu'amala da aljanu a lokacin sun ci karensu babu babbaka, sun ci kasuwansu. Saboda kusan duk abubuwan da suke faɗi sai ka samu akwai gaskiya a ciki. Dama annabi ya riga ya faɗa za su ji ƙarya guda, za su ji gaskiya guda ɗaya, amma sai sun ƙara da ƙarya 99. Saboda haka 100 kenan. To amma ka san ɗan adam in ya ga an samu gaskiya guda ɗaya ko sauran an yi ƙarya ba zai lura ba. Wani lokaci yana daga cikin strategy na ainihin 'yan siyasa. To mu ajiye wannan ɓangare tunda ya shafi abin da yake sociology ne. To idan aljanu suka ji wannan magana za su faɗa ma 'yan uwansu. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani daga Allahul Mahfuz zuwa ga sama'id duniya, duniya wato sama ta ɗaya, daga ita sai duniya, to sai aka toshe sauraron ainihin waɗannan aljanu. Saboda me? Saboda in aka yi kuskure suka saurari ayan Qur'ani suka zo suka faɗa wa bokayensu suka fitar da ayan, idan manzon Allah ya faɗa sai a ce a to ai boka kaza ya riga ka faɗa. Dama waɗansu suna zargin annabi suna ce masa shi boka ne. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaɗe su. Ayoyin Qur'ani da yawa sun tabbatar da haka. Nan muna izo na huɗu, idan mun je izo na uku za mu samu ƙarin bayani. Ubangiji ta'ala ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, hakika mun ƙawata saman duniya da fitilu, su ne taurari waɗanda yake waje Allah rujuman lishayatin, muka sanya su bama bamai ne ga A sararin samaniya ko a sama ta ɗaya. Wa atadna lahum azaba sa'ir, kuma muka yi musu tattalin azaban wutan sa'ira ga dukkan shaidanin aljanin da bai bi Allah ba, balle kuma shaidanin ɗan adam ɗin da bai bi Allah ba. Ay wa laqad zayyana aqraba samawati ila an-nar, hakika mun ƙawata saman da take kusa da mutane bi kawaqiba thawabita wa sayyara, taurari gida biyu, akwai waɗanda suke tsaye waje guda ba sa matsawa sai idan yanayi ya canza, akwai waɗanda kuma suke tafiya ba sa zama waje guda. Shi yasa in ka samu typical ɗan ƙauye wanda ya tashi a ƙauye, ya san cikin gari, ya san jeji, kuma ya san dare da rana a yankin wajensu, idan da za ka tambaye shi ko da daddare in ya bata zai iya gane garinsu. Saboda me? Saboda akwai tauraro wanda ya tashi kullum yana ganinta, ko a cikin watanni 4 zai ganta waje guda, bayan watanni za ta sake komawa waje guda, bayan waɗansu watanni za ta sake komawa waje guda. Ko rana yadda take fitowa, wani lokaci zai ganta ta fito saitin nan, wata rana kuma sai ta ɗan karkata. Yasa aka ce experience yana da muhimmanci. Kowa da irin experience ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki. Idan mutum tsohon hannu ne akan abu, ka ƙyale shi. Don ko ba aya ko babu hadisi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki ilimi na musamman na experience. Sawa'un ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, ko mai sana'a, ko kuma malamin da yake karantarwa, kowa da irin experience ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki. Shi yasa ake son a haɗa duka, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tsira. Don haka taurari kashi biyu ne: akwai taurarin da suke tsaye waje guda, akwai kuma taurarin da suke yawo ko suke tafiya. Sannan kuma fasara fi ahsani khalqin wa aba hadi shaklin, duk wanda ya kalli tauraruwa zai ga halittar ta tana da kyau, don Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu halitta mai kyau da yanayi mai kyau. Wa summiyatil kawakib masabiha, dalilin da yasa aka ambaci taurari a nan a matsayin fitilu, li'annaha tudi'u ka ida ittirar, saboda su suna haskawa kamar yadda fitilu suke haskawa. Waja'alna tilka alkawakib, Ubangiji ta'ala ya sanya waɗannan taurari bima yaqtattu minha min ash-shuhur, daga abin da yake fitowa daga cikin taurarin na wuta na balbalin bala'i, aw min duniha rajama, Allah ta'ala ya sanya waɗansu bama bamai waɗanda ake jifan aljanu yayin da suka je satan ji a ainihin sama ta ɗaya. Sannan kuma wa atadna lishayatin, mun yi tattali ga shaidanu na aljanu ko na mutane ne, fil akhirati, ranar tashin alkiyama, ba'da al-ihraq fi dunya, bayan Allah ya kona su da su da bokayensu a nan duniya. To akwai kuma bi shuhbi, da ainihin wata azaba ko balbalin bala'i na azabin nar, azabar wuta ranar tashin alkiyama. Wa rajmu shayatin, malamai sun yi bayanin cewa jifan shaidanun aljanu da ake yi yu'addu fa'ida ukra lil kawakib, yana daga cikin amfanin taurari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halice su a sararin samaniya. Ghaira sai dai kauni zinatan lis sama'i dunya, kuma kasancewa taurari ado ne ga saman duniya. Yasa wata rana ko da rana za ka dinga ganin taurarin, amma rana ta yi ƙarfi zai wahala ka ga taurari. Da daddare an fi ganin su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya a suratul Nahl, wa alama wa bin najmi hum yahtadun. Allah ya sanya alamomi a duniya, sannan kuma wa bin najmi hum yahtadun, da taurari sukan gane hanyoyi, musamman waɗanda suke cikin sahara. Yasa suka fi yin tafiya a cikin dare da raƙuma. An ce hatta raƙuma ma suna gane taurarin da suke sararin samaniya. Idan raƙumi aka bi da shi hanya guda ɗaya sau ɗaya, to idan da ubangidansa zai ɓata, idan ya sake shi ya kaɗo shi Yana son ya dawo gida, zai iya dawo da shi gida ba tare da ya bata ba. Wannan yana daga cikin basiran da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa raƙuma. Yasa ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba su gane ne zuwa ga raƙuma, ko ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙuma, kaifa khuliqat, yaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su. Ya halicce su da matakai iri daban-daban na mamaki. Idan ba ka yi nazari a kai karan kanka ba, to za ka iya nazari a cikin dabbobi, wala Allah ka gani. Domin ko kai karan kanka in kai nazari akwai ayoyi. Wa fi anfusikum, Ubangiji ta'ala ya ce ko cikin karan kanku, ko cikin karan kanku. Yasa aka ce ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adala fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Yanzu haka wani abu da baki ya ce alale ya haɗa da kunun ganye ne ko kunun gyaɗa ne. Yanzu haka cikinsa yana ta kugi, yana so ya yi kaki amma baya son karatu ya kubuce masa. To za mu tashi da wurin Allah ya yarda. To za ka samu ko kugin da cikinsa yake yi ma na kusa da shi ba zai ji ba. Amma da za a ce wannan abu zai fito, ina jin kowa sai ya tashi, har da mai karatun ma sai ya tashi. Duk wani warin toshe hanci yake yi, ya hana ka numfashi mai kyau. Za ga mutum yana da matsaloli da yawa na ƙarni ne ko na ƙyama, amma Allah tabaraka ta'ala ya ɓoye. Kamar yadda yake ya ba shi baiwa da yawa wanda ya kamata ya lura da irin baiwan da Allah ta'ala ya baki domin ya yi biyayya ga Allah ba tare da ya saba masa ba. To aya ta faɗa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba za su yi dubi zuwa ga raƙuma ba yadda Allah ya halicce su, shine muka ambata. Yana daga cikin ɗabi'arsu sukan yi tafiya mai nisa kuma ba su ɓata ga barin hanya. Kamar yadda yake in suka sha ruwa da yawa za su iya tafiyan wata guda ba su sha ruwa ba. Yasa Larabawa suke amfani da su a cikin sahara. Idan kishin ruwa ya dame su suka nemi ruwa suka rasa, domin ruwa a sahara ya fi kuɗi ko ya fi zinare amfani da muhimmanci. Tunda in ka rasa ruwa kishi zai iya kashe ka, kuɗi ko ba zai kosar da kai ba. Saboda haka sai su yanka raƙumi, akwai inda suke samun jaka na ruwa a cikinsa, kuma ruwa mai tsafta. Wani abin mamaki, wata guda ba tare da ya lalace ba. Kai ka ce Allah ta'ala ya yi wani abu da bututu a cikinsa, in ya ɗan ji kishin ruwa sai ya ɗan tsatta kaɗan, in ya sake jin kishin ruwa sai ya tsatta kaɗan, yana ajiye da ruwan a cikinsa. Sannan kuma sahara in aka yi guguwa, in guguwa ta zo, guguwa da yaƙi ta ritsa da fatake, to fa in ta watsa su waɗansu ba sa iya gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. To shi yasa suke ɗanfe ma'ainihin raƙumansu. Shi kuma raƙumi duk guguwan da aka yi komi duhu, in dai guguwan ya janye to zai gwada maka hanya. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce wa bin najmi hum yahtadun, suna amfani da taurari a cikin sahara wajen gane hanyoyi. Ko a ƙasar nan ma a littafan tarihi na al'adun Hausawa an ba da bayanin cewa a da can ana amfani da tauraruwa. Kana nan Bauchi in ka kalli nan za ka ga wata tauraruwa mai haske, to daidai Kafin Madaki kenan. In ka ga wata bakan tauraruwa kuma, to wannan tauraruwa akwai matsala, Ningi kenan ko wani ka suke hanya kenan. Ko ka ga tauraruwa wanda wani zai gwada maka ya ce inda daddare za ka yi tafiya, ka ga tauraruwan nan idan kai ta tafiya za ta kai ka da, za ta kai ka gaba da da. Ko ga tauraruwa kaza idan kai ta tafiya inda za ta kai ka Misau, a nan Za ta tsayar da kai misali. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Allah ta'ala ya sanya da taurari su ɗin nan yahtaduna, suna gane hanyoyi, bi ma'ana suna gane hanya, ba su bata. Kun ga wanda yana daga cikin amfanin taurari kenan. Kuma Imam Qatada ya ambata, khalaqallahu an-nujuma li thalathin. Allah ta'ala ya halicce ainihin taurari a sararin samaniya saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, zinatu sama, taurari ado ne ga sararin samaniya. Walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha. Ubangiji ta'ala ya ce wallahi haƙiƙa mun ƙawata saman duniya da ainihin fitilu, su ne taurari. Sannan na biyu, wa rujuman lishayatin. Waɗannan taurari a cikinsu akwai balbalin bala'i na wuta waɗanda yake bama-bamai ne da shaiɗanun aljanu masu satan ji domin su kawo wa bokaye. Kamar yadda a nan ya ce waje annaha rujuman lishayatin, muka sanya waɗannan taurari a cikinsu akwai wuta ko bama-bamai waɗanda suke kunshe domin jifan shaiɗanun aljanu. Sannan kuma wa alama, waɗannan taurari alamomi ne a sararin samaniya da suke gwada gabas ko yamma ko arewa ko kudu, ko suke gwada ɓangarori daban-daban. Yutada biha fil barri wal bahr, waɗanda ake amfani da su a tuddai musamman da daddare ko kuma a cikin koguna, wato masu tafiya cikin kwale-kwale, kwale-kwalen da suke buɗe. Shi yasa ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Faman ta'awwala fiha ghayra zalik, al-imam Qatada ya ce duk wanda ya tawili koma bayan haka, wa qad qala bi ra'yihi wa takallafa ma la ilma lahu bih, to ya kawo wani sabon abu. Masu amfani da taurari su faɗi yawan shekarunka ko kuma abin da ya rage maka, ko mutum ya ce bari ya duba taurari ya faɗi arzikinka, ko ya duba taurari ya faɗi lokacin da za ka mutu, ya ce lokaci kaza za ka mutu, ko wani zai mulki, wani ba zai yi ba. To duk waɗannan bokaye ne, sun bi hanyar da Allah bai yarda ba. Kuma waɗannan za ka same su suna amfani da aljanu. Shin kun sani ne ko ba ku sani ba? Don akwai wanda baya son ya faɗa, ya ce yana amfani da aljanu suna masa umarni da abin da ya saba wa Allah, ko su masa umarni da shirka da kafirci. Saboda haka inda har za a yi amfani da taurari ba wai don saboda gane kalanda da yanayi ba, misali kamar a ce ana tsammanin ruwa a watan kaza, wannan ba matsala ba ne, wannan ba hana ba. Ana tsammanin tsananin sanyi a wata kaza, a yi hasashen haka. Ana tsammani wata zai bayyana a ranar kaza, kamar yadda waɗansu ke dubawa a lissafin su, su bi ƙididdiga su ce suna kyautata zaton azumi za a yi 29 ne, ko su ce za a yi 30 saboda dalilin kaza. Amma a haka aka ce ba za a dogara da su 100% ba, kamar yadda ba za mu dogara da kalanda wajen ɗaukan azumi ko ajiyewa ba. Mai annabi ya ce? Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum aw gubbiya alaikum fa akmilul idda. Ku yi azumi, ku ɗauki azumin watan Ramadana idan kun ga jinjirin wata, shi ake kiransa alhilal. Mun karanta a cikin Suratul Baqara, suna tambayan ka anil ahilla, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Jinjirin wata yana karantar da mutane lokatai ne, wal hajj. Shi yasa nake daɗa jaddadawa, duk wanda ya tashi a ƙauye inda ya riga ya saba da daddare yana fita, da yake mafiya yawa mutanen ƙauye suna zama a waje su yi hira sosai, ko wani dalili yakan sa sukan kai dare, to suna ganin tsarin wata, kwana da kwanaki da na taurari.
Idan ya ga wata da daddare zai ce maka kwana kaza ne, kuma kafin ka samu kuskuren sai yana da wahala, saboda tsaban gani yau da gobe. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, lokatai ne ga mutane waɗannan alhilal din da suke bayyana tun daga ainihin al-muharram har ya zuwa zulhijja. Sannan wal hajji, kuma domin ku san lokacin aikin hajji don kar ku yi kuskure ranar Arfa. Yasa aka liƙa da maganar aikin hajji. Amma za ka samu hailan mata yana da alaƙa da lissafi. Idan za a aurar ma akwai alaƙa da lissafi, wajen saki ma haka, sannan ko wajen sawa a makaranta ma haka, ko wajen koyar da sana'o'i ma haka, ko wajen sallah. Mun karanta muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Idan ba a bi lissafi ba, ya za a ya gane yaro ɗan shekara 7 ne? Sai an yi amfani da ainihin alhila, domin rana in ka yi amfani da rana to za ta rikita maka lissafi. Da taurari ake amfani, alhilal wato jinjirin wata. Ya za ka ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. To saboda kalmar da annabi ya ce ga ganinsa, to mu da wannan ne muka dogara. Idan masu hasashe suka yi, mukan ce ku riƙe naku, bari lokacin dubawa kuma a je a duba. To wajen ganin ba a ce kowa sai ya gani ba. Asali ma aya ta ce fa man shahida minkum shahra falyasum, duk wanda ya halarci watan daga cikin ku, ba kamar ra'a, duk wanda ya ga alhilala jinjirin wata ba. Saboda a larabci alhilal jinjirin wata, a shahar kuma kwanakin wata, wato watan kenan a dunkule, ba wai watan da yake sararin samaniya ba. To saboda haka ya ku yan uwa, duk wanda ya amfani da taurari aka ce ai mai ilimin taurari ne, to boka ne, ko mai ilimin taurari ne, to mai duba ne, ai malami ne masanin ilimin taurari, ka je ka same ki, to ƙarya ne, kuma kafirci ne yin haka. Allah bai yarda da wannan ba. Ubangiji ta'ala ya ambata a cikin suratul Safa ya ce inna zayyana sama'a dunya bi zinatin al-kawakib. Lalle hakika mun ƙawata saman duniya da ainihin adon taurari. Walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha, to fassara bi zinatin al-kawakib. Waja'alnaha, sa'an nan ko wahibza, kuma mun sanya waɗannan taurari ɗin wato masu gadi ne min kulli shaytanin mari, daga kowane shaytani wanda yake mai taurin kai. Domin idan wuta ta fito daga tauraruwa ta daki aljanin da ta same shi ko tartsatsinta ya samu waɗansu, aka ce aljanin haukacewa suke, waɗansu na halaka. Waɗanda suka haukace in suka zo suka samu lafiyayyen mutum sai su rikita shi, sai a yi ta magani, bai warke ba, ba zai warke ba, saboda an samu tsautsayi. Yasa ake neman tsari daga ainihin sharrin shaidanu na mutane da aljanu a cikin kulaku zai kamar yadda muka ambata. Ko yaushe mutum ya riƙe, ba wai lalle sai da safe ko da yamma ko bayan sallar farilla ba. Duk lokacin da abu ya faɗo maka faɗa, duk lokacin da ka je inda ka razana faɗa, duk inda zikan jikinka ya taki karanta. Ya za Allah ta'ala ya ce taurarin nan mun sanya su wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la, ba za su iya sauraron mala'ikun da suke sama, ƙololuwar sama suna zantawa ba. Wa yuqdhafuna min kulli janib, sai a jefe su da ainihin wuta daga kowane ɓangare, duhura, domin a kore su. Walahum azabun wasib, suna da azaba dawwamammiya, sawa'un a nan duniya ko a lahira. Illa man khatifa al-khatfa fa atba'ahu shihabun saqib. Sai wanda ya dan bauci wani abu kamar yadda muka faɗa, wanda manzo Allah ya ce za su iya jin gaskiya.
Da ainihin fitilu, su ne taurari. Waja'alnaha rujuman lishayatin, sa'annan kuma muka sanya su wa mamai ne da shaidanun aljanu masu zuwan satan ji a ainihin sama. Wa atadna lahum azaba sa'ir, sa'annan kuma mun musu tattalin azaba ta ainihin sa'ira a ranar tashin alkiyama bayan azaban duniya. Sai kuma Allah ya ambata mana makoman kafirai, sai ce:
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
To a nan ka shiga faifayi na biyu. Faifayi ne guda biyu a nan, akwai na farko, akwai na biyu. Na farko: walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Sannan faifayi na biyu: idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala. Da jawaban da za su bayar kuma jawaban da ba su da amfani. Allah ya kare mu daga wuta. Ubangiji ta'ala ya ce walillazina kafaru bi rabbihim, ga waɗanda suka kafirce da ubangijinsu suna da azabu jahannama, azabar wutar jahannama. Azabu jahannama, me yasa ba ce azabu jahannama ba? Eh, azabu jahannama ko azabu jahannami, mudafun wa mudafun ilai. Sai aka ce azabu jahannama saboda mamnu min as-sarf ne. Jahannamu, jahannama, jahannami. Ya za aka ce azabu jahannama, ko dai ka samu azabu ko a ce jahannamu, makoman cutar jahannama ne, kamar yadda muka karanta a surar da ta gabata. Jahannamu bil dhammi ko jahannama bil fathi. Sai dai aljahannami, to wannan zai iya ɗaukar wasalin kasa shi ma saboda wasu dalilai. Na'am, walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama, lalle waɗanda suka kafirce da ubangijinsu suna da azabar wutar jahannama. Mudafun wa mudafun ilayhi ne. Abinda ake nufi da kafirci, duk wanda bai yarda da Allah ba, duk wanda bai yarda da maganar Allah ba, duk wanda bai yarda da annabin Allah ba, kuma duk wanda bai yarda da manzon Allah ba. Kusan annabawan Allah da manzannin Allah suna da yawa. Abinda aka ce mu yi imani da su gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin minhum wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ba a rarrabewa tsakanin wani annabi da wani annabi. Idan ka ce ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma baka yarda da Annabi Musa ba, ko baka yarda da Annabi Isa ba, to akwai matsala. Sai ka yarda da annabawan Allah da manzannin Allah ka kafin su gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda bai yarda da su ba kafiri ne. Sannan maganan Allah, akwai littafan Allah, Taura da Linjila da Zabura da Suhufu Ibrahim da Suhufu Musa. An ce Zabura, wato an ce Attaura ana nufin Suhufu Musa kenan. Waɗansu kuma suka ce akwai waɗansu takardu na musamman, sannan da waɗansu littafan da Allah bai ambata mana ba. To sai ka haɗa duka da Alƙur'ani, maganar Allah ne. Amma mai yiwuwa za ka iya cewa littafan da ake da su a yanzu a caccanza su, amma banda Ƙur'ani, banda Ƙur'ani. Ƙur'ani kan ba wanda ya sai canza, tunda Allah tabaraka ta'ala ya alƙawarin kiyaye shi. Yasa za ga yara ƙanana wato sun ainihin haddace Ƙur'ani. Wani yaron ma za ga shi wawa ne, amma sai ka samu ya haddace Ƙur'ani, saboda Allah ta'ala ya sanya shi cikin masu gadin littafinsa. Kuma.
Da littafin Linjila da Annabi Isa alaihi salam. To mu yarda da wannan maganganun Allah ne. To ga kuma Qur'ani, duk wanda bai yarda da wannan ba, to kaga shi ma kafiri ne. Sannan ranar tashin alkiyama, duk wanda ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba, kaga shi ma min alladhina kafaru, shi ma ya fada cikin kafirai. Da mutumin da bai yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau ba, shi yasa wani lokaci mutane mu suke fadawa cikin hatsari. Kaddara za ta same ka, ka ce ai wani ne. Mummunan abu zai same ka, sai ka ce ai wani ne. Ko ma ka samu wani ci gaba, sai ka ce wani ne. Ba a ki wani ya zama sababi ba, wani zai iya zamowa sababi, amma shi ma ya zama sababi ne da kaddarawan Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Allah ce ai ba su girmama Allah hakikanin girmama shi ba. Yana daga ciki ka yadda da kaddaran Allah. Mutum yana iya zama wa sababi, komai ma yana iya zama wa sababi, amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai hukuntawa. Za a ga wani ya zo yana ta neman shugaban kasa, har ya tafi lahira ba zai shugabancin kasan ba, kuma Allah ya baki lafiya, Allah ya baki kuɗi, amma sai ka samu har ya tafi ba zai yi ba. Wani kuma kwatsam za a zo a ce fito takara, yana tsoro, amma yana fitowa takara kawai sai ga ya ɗale, kawai kaga yana ɗaga muku hannu, yana muku bai bai, ya yi gaba. Saboda me? Saboda ya yi dace da kaddara. Allah ya riga ya kaddara masa, sai ya sauke masa hanyoyi. Akwai wanda za a yi ta masa tunga iri daban-daban da ainihin makirci na dare da rana, wato makarun laili wan nahar. Amma in Allah ya kaddara zai kai labari, zai kai labari. Zakaran da Allah ya nufa da jara, ko ana muzuru ko ana shaho, sai yayi. Ai kaddara kenan. To in ka yadda da kaddara ka huta. In baka yadda da kaddara ba, to fa ciwon hawan jini yana iya kama ka, domin hasada za ta iya kama ka. Saboda wancan yana tafiya ne bisa kaddara, kai kuma ka ce ba haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya hukunta ba wanda ya zai canza hukuncin Allah. In kana son Allah ya canza hukunci, to dage kai ta addu'a. Wala yaruddu al-qadara illa du'a. Ba abin da yake mayar da kaddara kai addu'a. Saboda haka idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta cewa abu kaza ba za ka samu ba, kamar yadda waɗansu malamai suke bayani, in ka je ka dage kai ta addu'a, ka dukufa kana ta addu'a, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka in ka dage da addu'a, to za ka samu, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza. Saboda me? Ubangiji yana canza abin da ya ga dama. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit aw wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. To amma dai malamai da yawa suna bayanin cewa wato Allah ta'ala zai iya rubuta maka kaddara, a ce you have two option ko three option, kana da zaɓi kamar guda biyu ko guda uku, a ce abu kaza ba zai samu ba, amma in ya dage da addu'a zai samu. In ya dage da addu'a kamar percentage kaza, to zai samu kaza, in bai kai percentage kaza ba, ba zai samu ba. Kaga wannan duk tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ko yana cikin Allahul Mahfuz ne, babu wanda ya san abin da ke ciki sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace. Saboda haka walil ladina kafaru bi rabbihim, duk waɗanda suka kafirce da ubangijinsu da abubuwan da muka ambace su ɗin nan, saboda suna da alaka da Ubangiji ta'ala, waɗannan suna da azabu jahannama, azabar wutan jahannama, bi'sal masir. Wato wannan makoma ta yi muni ƙwarai da gaske. Idza ulqu fiha, idan aka jefa su a wutan jahannama, sami'u laha, za su ji daga gare ta shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Aka ce akwai sifofi guda uku ko guda huɗu na wuta. Idan ulqu fiha, idan aka jefa kafirai a cikin gidan wuta, sami'u laha shahiqan, sai su ji kuka kamar irin kukan jaki. Ita wutan ne za ta yi wannan kuka. Saboda me?
Saboda tsaban ɓacin rai, yaya aka yi ɗan adam da aljanun da Allah ya halicce su domin su bauta masa, amma suka kafirce? Ya sa in aka ƙyale jahannama da waɗanda aka jajjefa su a cikin wutar jahannama, to fa wata rana idan da za a ƙyale ta, to fa za a neme su a rasa, domin za su ƙone murus. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ba a konewa murus har a nemi mutum a rasa shi. Sai dai duk kunan da za a yi, mutum sai ya kasance kamar a babbake ke, ana taɓa shi zai sullube, amma yana nan da gangan jikinsa. Saboda idan babu wannan, to da me zai jira ɗali? Kuma haka za a yi ta masa azaba ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbu, ba a san iyakacinsa ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka idza ulqu fiha, idan aka jefa su a wutan jahannama, sami'u laha shahiqan, za su ji ta tana kukan jaki, wa hiya tafur, tana ainihin tafarfasa. Shine tafur, kamar tafarfasa ma Hausawa satowa suka yi daga Larabci. Wa hiya tafur, tana tafarfasa kamar yadda ruwan zafi idan aka zuba waɗansu abubuwa kamar ruwan kunu idan ya tafasa, ko kuma ruɗe idan ya tafasa, ya kake jin ruɗe yake yi? Wannan sai tuwon matan da, wanda matan yau ina faɗa na sake faɗa. Iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka musu da alheri. Don a da idan wata tsohuwa ta yi tuwo, wallahi ko babu miya za ka ci gaya, ka sha ruwa abinka. Amma matan yanzu, to amma fa kan mu faɗa da bari mu sassauta. Allah ma ya ce a sassauta, yawa a sassauta, kar mutum ya je shiga gidansa a hana shi. Na abinda ake nufi da tafarfasa shine wanda idan ruwa aka ɗora shi akan wuta ko wani abu wanda yake ruwa-ruwa, idan ya sha zafi ya sha zafi, za ka je na wani kulkul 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 kulkul. Shine wahiyar tafur. Saboda haka wutan jahannama ita karan kanta sai ta yi ƙaran tafarfasa bayan shahid da za a ji. Domin jaki yana da ƙara guda biyu, akwai zafirun, akwai shahiqun. Jakin ya tashi kukansa ya yake? Wa zai gwada mana kukan jaki? To ne shi ne shahid, za ka ji shi kamar can ciki, wanda zai fita mai ƙara zafir shi ne wanda ya kama da wahiyar tafur, tana ainihin tafarfasa, ta kadu ta yi kusa, ta mayyazu, ta yayyage, ta dare. Ya sa aka ce idan aka tara mutane ranar tashin alkiyama, aka taro aljanu, mutane da dabbobi, ga aljanu sun zo sun kewaye mutane, sannan ga mala'iku za su zo su kewaye kowa da kowa. A lokacin Ubangiji zai ce, ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan, fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mun karanta cikin suratul Rahman ko? To a lokacin wutan jahannama mala'iku ne suke riƙe da ita. An ce linzamin da aka sanya mata, aka yi mata tabaibayi, ya fi 70,000. Suna riƙe da ita, tana ƙoƙarin ƙwacewa. Kawai tana son ta mamaye kafirai. Wa me yasa suka yi kafirci? Allah ya halicce su, ya musu ni'ima, ya musu baiwa iri daban-daban, amma su kafirce. To shi yasa ko mai laifi ne aka jefa cikin gidan wutan jahannama, cikin jahannama ya shiga uku. Don da ɓacin rai za ta karɓe shi. Shi yasa Allah ta'ala ya sifanta ta, ya ce takadu tamayyazu, ai takadu ta tamayyazu, ta yi kusa ta dare wutan, ta fashe, Saboda me? Min algayy, saboda ainihin ɓacin rai, saboda baƙin ciki. Ai kamar mutumin algadba, mutumin da ransa ya ɓaci, ya kake ganin sa? Ai za ga mutum kamar ya kumbura, yana neman ya fashe. Eh, ka dubi kukan yaro, yaron an masa wani abu sai ga kawai yana wani huce shi kaɗansa. To shi yasa ake lallaban yaro, a ɗauki minti kawai zai hutar da shi gaba ɗaya. Amma mai gida fa, mai gida in ya kumbura, ransa ya ɓaci, yana son zai ɗauki mataki, to wani lokaci mata ba su da hankali, ba za su baka haƙuri ba. Eh, abin da aka ba da shawara, fita ka bar musu gidan, dawo masallaci ka zauna nan ma in mai gadi ya barka. In bai barka ba, ka zauna a haraba. Eh, in ya ce me kake yi a nan, ni ba zan rufe gate, ko ma bakin hanya ka je ka zauna, ba mai tsangwaman ka. Amma ka zauna a bakin hanya, banda gulma, banda annamimanci, banda sa'idawa, ka yi taka tsantsan. Amma idan mace ce ranta ya ɓaci, to lallaɓe ta, maman wance, dama akwai bashin da ke bi na zan biya ki. Wancan da ake yi, haka ake musu ai. Eh, haka ake musu. Ita ce fa ba ta da gaskiya, amma za ka ba ta haƙuri don a zauna lafiya. Kai ne mai gidan, kai kake kawo abinci, sau 10 za ka kawo abinci, ba za ka ce guda takwas ba. Amma aka ce in ranka ya ɓaci, fita ka bar gidan. Saboda wannan kumburin idan aka bar ka kasance, to kumburin nan zai barna. Idan kumburin ka ne zai barna, idan kumburin ta ne ta fi ka ƙarfi, za ta yi barna. To saboda haka gara yi ƙoƙari a sattar da shi ta hanyar da ya dace a sattar da shi. To ga jahannama nan, takadu tamayyazu min al-ghayz, wato ta yi kusa ta dare. Saboda me? Saboda tsaban ɓacin rai, saboda hushi ga ainihin zuwa ga alladina kafaru, waɗanda suka kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. To ɗaya faifayin shine duk lokacin da aka jefa wata tawaga ta ainihin kafirai, wannan ya gwada ba mutum ɗaya da yake abin ba, sai an haɗa tawaga sai a jefa su. Dama maza Allah ya faɗa, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kwaikwayi waɗansu mutane, to yana tare da su. Saboda haka idan aka samu yan iskan Amerika ka kwaikwaye su, to ku yan iskan Najeriya da na Amerika duk haɗa ku za a yi a jefa ku a gidan wuta lokaci guda. Allah ya kare mu. Saboda haka in an samu gungun barayi, su ma haka za a jefa su, da barayin kasuwa da na gwamnati, da barayin gidaje, haka za a haɗa su. Kullama, duk lokacin da ulqiya fiha fawjun, aka jefa gungun jama'a masu bakin hali iri ɗaya, masu sabon Allah Tabaraka wa ta'ala iri ɗaya, sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Shine